Sheikh Isa Ali Pantami ya ce Nafisa ce ta fi dacewa da samun kyautuka da lambar girmamawa irin ta 'yan wasan ƙwallon kwando da ta ƙwallon ƙafa. Rahotanni sun tabbatar da cewa Nafisa Abdullahi Aminu, ɗaliba ce mai shekara 17 daga jihar Yobe, ta lashe gasar Teen Eagle Global Final a 2025 da aka gudanar a birnin London, Birtaniya. Nafisa ta doke sama da mahalarta 20,000 daga ƙasashe 69, ciki har da ƙasashen da harshen Turanci shi ne na asali, inda ta fito a matsayin ɗaliba mafi hazaƙa a fannin ƙwarewar harshen Turanci a duniya. Wannan babban nasara ce ta sanya al'umma cikin farin ciki da alfahari. An gano cewa Nafisa Abdullahi ce a makarantar Nigerian Tulip International College (NTIC) da ke Yobe. Nasararta ta fito ne daga baiwa dagewa da kuma tarbiyya mai kyau daga iyayenta da makarantar da ta halarta. Wannan ya tabbatar da cewa 'ya'yan Najeriya na iya ficewa daga duk fannin ilimi inda aka samar musu da dama da yanayi mai kyau. A baya-bayan nan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ƙwallon kwando na mata a Najeriya sun samu kyauta mai tsoka bayan nasarori. 'Yan wasan ƙwallon ƙafa sun lashe kofin Afirka a Morocco, inda kowacce ta samu dala 100,000, gida mai ɗakuna uku da lambar yabo ta ƙasa OON. Haka zalika, ƙungiyarmu ta ƙwallon kwando ta mata D'Tigress ta yi tarihi da lashe gasar Afrobasket karo na biyar a jere, tare da samun yabo daga gwamnatin tarayya. A bisa wannan, tsohon ministan sadarwa kuma sanannen malamin addini Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami CON, maji daɗin daular Usmaniyya, ya bayyana cewa ya kamata a ba Nafisa irin wannan girmamawa da dala 100,000 da gida mai ɗakuna uku da kuma lambar yabo ta ƙasa. Haka kuma malamarta ta Turanci ya dace ta samu lada kamar yadda aka yi wa kocin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da ƙwallon kwando. Ya ƙara da cewa ilimi shine fasfoti na ci gaban gaba, domin gobe tana hannun waɗanda suka tanadi kansu yau. Ya kamata mu gayyato Nafisa da malamarta zuwa fadar shugaban ƙasa. Abin da ya dace da 'ya'yan wasa ya dace da 'ya'ya na ilimi. Ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, suna na Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bisalam.